أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa na kusa da nesa masu sauraronmu da kallonmu, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya jama'ar musulmi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ma min yawmin afdalu inda Allah min yawmi Arafa. Babu wani yini da ya fi falala da daraja da girma a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sama da yinin Arfa. Wadda yinin Arfa wato yini ne da alhazai suke haɗuwa a guri ɗaya a filin Arfa domin ibada wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yinin Arfa, Allah Maɗaukakin sarki yana ‘yanta bayi da dama da yawa da wuta za su sai a maida su ‘yan aljanna saboda falala na yinin Arfa. Yinin Arfa, duk mutumin da ya je aikin haji da kuɗi na halas da kuma ilimi na sanin yadda zai yi aikin haji, to a wannan rana na yinin Arfa Allah subhanahu wa ta'ala yake yafe masa dukkanin zunubansa, yake dawowa kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi tsakankaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Lalle wannan yini yini ne mai falala, yini ne mai daraja, yini ne mai kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah Maɗaukakin sarki bai ba shi iko ba, bai ba shi dama ba na zuwa wannan fili ɗin, bai samu daman zuwa aikin hajji ballanta ya je filin Arfa, to sai aka sunnanta masa yin azumi. Yana iya yin azumi a wannan rana, azumi na nafila, amma yana da matuƙar muhimmanci da lada mai yawa, domin ana kankarewa mutum laifi na shekara 2, shekarar da ta wuce da kuma wacce za ta zo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bayyana. In ka kalli wannan hadisi da muka karanta, zai nuna maka yinin Arfa ya fi kowanne daga cikin yininnika na duniya. To za ka koma kuma wani hadisin, za ka ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana magana akan cewa la tatlu'u shamsu ala yawmin afdal min yawmil juma'a. Babu wani yini da rana za ta bullo a cikinsa wanda darajarsa da falalarsa da kimansa gurin Allah ya wuce ranar Juma'a, ya ɗara ranar Juma'a, babu shi. Wani hadisi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa khairu yawmin tala'at fihi shamsu yawmal juma'a. Yinin da yafi kowanne alkhairi, yafi kowanne falala da rana ya bullo a cikin wannan yinin, to shine yinin Juma'a, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da wannan wasu ma malaman suna ganin yinin Juma'a ya fi falala, ya fi daraja, ya fi kima a gurin Allah subhanahu wa ta'ala sama da kowane yini. Amma da a ci mai tambaya zai tambaye ka tsakankanin yinin Arfa da kuma yinin Juma'a wanne ne ya fi falala, ko kuma a karan kanka kai ka yi tunanin, ah, can an ce kaza, nan ma an ce kaza, to wanne ne ya fi? Inda za ka samu kanka a cikin wannan irin tambayar, ko kuma kai a karan kanka ka tambayi kanka wannan tambayar, amsar ita ce idan aka ce ranar Juma'a ana magana ne akan wato yinin sati, daga wannan Juma'a zuwa wannan Juma'a cikin kwana 7, to yinin Juma'a ya fi kowane yini falala, ya fi kowane yini daraja, ya fi kowane yini kima, domin shi ne idi ma na sati. Kada kaga wannan yana nuna maka in ana magana ne akan sati, yini na sati, to yinin Juma'a ya fi falala, ya fi kima. Amma in ana magana akan yini na shekara, kwana 300 da wani abu, to yinin da ya fi kowanne falala, ya fi kowanne kima, wato shine yinin Arfa. Saboda haka da kafi kalli wannan babu ishtiba, babu rikicewa, babu rudewa a cikinsa. Wannan Ibn al-Qayyim shi wannan bayani, Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahma. Saboda haka a cikin sati yinin Juma'a yafi, sannan kuma a cikin shekara yinin Arfa yafi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.